Iran. Bari mu tafi ɗaya ɓangaren, tunda batutuwan da suka ɗauki hankali a taron na G7 na bana batutuwa ne biyu: Iran da Amurka, sai kuma Rasha da Ukraine. A ɗan tsukun kwanakin nan mun ga yadda waɗannan ƙasashe guda biyu suka tsananta offensive, wato kai hare-haren su A tsakaninsu, wanda kuma ya saba wa fatan da ake yi na ganin cewar an samu su ma damar tabbatar da wanzuwar zaman lafiya a tsakaninsu, ɓangarorin biyu su ajiye wuƙaƙensu cikin gobe.
a tsakaninsu.
Tun da haka ta faru, yanzu a zaman da ake yi an gayyaci Zelensky amma ba a ga Putin ba. Yaya ko zaman lafiya zai yi a tsakanin ɓangarori guda biyu, ana zama a teburin sulhu amma ɓangare ɗaya ne ya gabatar da kansa ko ya samu goron gayyata?
Wa gayyaci Zelensky? Wa gayyaci Zelensky?
Ƙasashen yamma. To ya ba su gayyaci Putin ba?
A to ai wato idan kika duba,
In ba a yi masa wuri ba, duk yadda Zelensky ya so ya halarci wannan taron na G7, babu yadda zai halarta. Ko kuma Ukraine tana cikin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arzikin duniya na G7?
A bata ciki.
To abin da na gani.
Bata ciki, amma kuma abin da yake faruwa, kin san shi Putin, su waɗannan ƙasashe da suka gayyaci Zelensky, abin da suke ɗaukar Zelensky, ai shi Zelensky kamar puppet ne na West, ya zama kamar wani Karan farauta, saboda America ta ɗora masa wannan makawiyan akan kanshi cewa shine babban karen da za a sa masa sarƙa, sarƙar da in tana motsa mai kunne yana ci, ana janta a ƙasa in all directions, ana jan Zelensky.
karan farauta.
Ai dama babban abin da ya sa Biden ya ga da zaren da ya cutar da Zelensky, aka kuma yi ƙoƙarin kwaɗaita masa shiga NATO. NATO member states na galibi da ƙasashen yammacin duniya suka fito, da yawansu kuma suka zama subservient, suka zama masu biyayya ga Amurka, daidai lokacin da kuma NATO din take da fuskantar ƙalubale da dukkan wani tagomashi, sabanin NATO ta lokacin Cold War. Kin san akwai bambanci da NATO ta post Cold War, akwai bambanci da NATO ta lokacin Cold War. Lokacin da ake yaƙin cacar baka, ai NATO din ita ce NATO din, kuma tana da dukkan wani goyon baya in all fronts daga kowane ɓangare. Amma yanzu shi kansa Trump ɗin, duk da gashi an ce rusasshe tarayyar Soviet ta faɗi, ba ta kwararta ta kishe to da ake kira Warsaw Pact Military Alliance. To amma duk da haka, abin da yake nunawa a yanzu, America ta fara gajiya da commitment da goyon baya da dukkan wani agaji da take ba NATO, saboda ita kanta America din, maganar da ake a yanzu, ai tana cikin tata matsala, musamman ta depression da ake magana ta mashishirar tattalin arzikin kasa, wanda abu ne wanda ya shafi duniya gaba ki ɗaya. To kuma idan kika tsaya kika duba, za ki ga ai shi Zelensky sun fi kallon shi a matsayin taka haye fiye da yadda suke kallon Putin, saboda Putin yana da wata aƙida. Shi ma Putin ɗin, in kika kalle shi, kamar yadda Professor Angela Stent, wadda ta rubuta tarihin shi Donald shi Vladimir Putin ɗin, ta ce mutum ne wanda ba a sa shi ba a hana shi, amma duk lokacin da ya auna, ya auno, ya duba, ya dubo, ya ga babu fita a dukkan wani arrangement na tsari wanda yake da alaka da bukatun Rasha a wannan post Cold War era din, bayan an gama wannan yaƙin cacar baka, ta ce to Putin ba shugaba bane wanda za a riƙa juya shi kamar steering mota. Yana da nasa ambition, yana da nasa buri. Idan abu ya kai ga matsayin ya yadda akwai muradan Rasha da za a cimma bukatu a cikin wani yanayi da ake ciki, to Putin ba zai bijire ba. Ai fahimta ai ya san da su ake deal, tunda duk wani abu da ƙasashen yammacin duniya za su nemi Zelensky, an san at the behest of American government, an yadda cewa America ce za ta iya jagorantar irin wannan tafiya. Kuma Putin ya riga ya gane duk wani mediation effort, duk wani ƙoƙari da ake dan a samar da zaman lafiya wanda zai ba America da wanda suke goyon bayan da take ba Ukraine irin mafitar da suke nema. To shi kuma ya riga ya san duk ya zuba kwayansa in one basket, yana kallon cewa ga abin da ya sa a gaban shi zai cimma burin shi shine duk maganar yaƙin nan da ake magana, ba irin yaƙin da ake da Iran da America ba ne da Isra'ila. Kin ga in kika duba ai yaƙin da ake da America da Isra'ila da Isra'ila, yaki ne wanda yake cike da ƙoƙarin nuna ikon mallakar arzikin da wata ƙasa ta mallaka, da gurgunta duk wani ci gaba da ta taso da shi, da mai gurbinsa, da duk wani buri da ake da shi na yadda za a kafa Greater Israel ta samu faɗaɗa, ta zama sarki a Gabas ta Tsakiya. Shi kuma wannan na Putin ɗin, bari mu kalle shi. Logic ɗin anan shine, wato idan aka duba za ki ga cewa su Rasha a tarihi, kamar yadda ita Professor Angela Stanton ta faɗa, ta ce shugabannin Rasha, idan kana so ka ga fushinsu, ka ga izzarsu, to a yi wani abu da ya kama da zai kawo na ƙasa ga territorial interest ɗinsu.
Abin da yake da buƙata a cikin ƙasarsu, abin da yake da buƙata akan iyakokin ƙasarsu. Kuma ai shi Putin in ya je duk wani taro ma da za a gayyace shi, ƙarshe a ƙare taron ya zamanto cewa babu wani ci gaba da aka samu, saboda shi ma akwai wani abu guda ɗaya da ya ɗauka: duk guraren da aka riga aka mamaye wanda suke na Ukraine, wanda a tarihi yana kallon mallakar Rasha ne, to mutukar ba a ba Rasha proper position ɗinta ba na mallaka da aka yi a lokacin baya, to Putin ba zai yarda da kuma. Amma shi Donald Trump ɗan kasuwa ne. Ƙoƙarin da yake yanzu ya ga ya cimma burinsa shine ya ƙoƙarin jagorar ganin an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, domin kuma ya samu wani access, wata dama ga ma'adinai wanda Ukraine ta mallaka. To saboda haka in kika tsaya kika duba, shi ma Trump ɗin ba wai soyayya bace ta gaskiya. Biden ya jefa Zelensky a cikin tasko. Trump yana so ya amfani da Zelensky ɗin, shi kuma ya samu wata dama wadda za su dafi ma'adinan da Ukraine ta mallaka. Duka baki ɗansu idan kika duba kataka ne na shure ka.
To misali, in har tabbas so ake yi a tabbatar da cewar an tsayar da wannan yaƙin, mu koma baya lokacin da shi Donald Trump ya karɓi ragamar mulkin Amurka, ya bugi ƙirjin cewar shi babban abin da ya sanya a gaba na burinsa shine tsame hannun Amurka daga cikin duk wani abu da ya shafi yaƙoƙi, kuma bata sauya zani Sannan kuma ya tabbatar wa da duniya a baka cewar shi babban burinsa shine tabbatar da zaman lafiya da kare hakkokin al'umma.
A bata sauya ba. Wanda kuma ba Kwarai da gaske.
Kuma ba haka ya kasance ba. To yanzu a wannan zama da aka yi na cewar ana tafka asara a Ukraine, ƙasashen yamma na tafka asara a Ukraine.
Kwarai da gaske.
Ga su ga Zelensky. Za a yi ta ta kare? Tsammani duniya za ta yi shine cewar idan aka yi wannan zaman za a yi ta ta kare?
A to
Ko za a ci gaba da karfafar Zelensky ya ci gaba da kai farmaki Rasha kamar yadda muke gani?
Gaskiyar magana, babban abin da za su jawo hankalin Zelensky ya gane a drawing board ne, a karra allo a rubuce: ba za mu ci gaba da zinduma maka kuɗaɗe wajen tafiyar da yaƙin da baya da riba a gurin. Ai su kansu EU ɗin da ake magana, ƙasashen European Union, ai sun ɗan yi ɗari-ɗari da irin rake da suka fara yi wa Zelensky, wanda yanzu takun tafiyar ba iri ɗaya ba ne da na baya, saboda ai duk buƙata ce, kasuwar buƙata ce da sun auna sun gani, sun ga menene fa'ida haka. Daga ƙarshe suka gane shenanigans ne, wasu abubuwa ne na kisisi na irin na Amerika ta fuskar diplomasiya. Mu raka Amurka ai tafiya a ci yaƙi da mu, amma ƙarshe alamomi suke nuna cewa in an zo cin ganima, mu kuma sai a bar mu da kuturin bawa. Babban abin da yake kenan, saboda point blank a fili za su fito su gaya masa cewa kar ka yi tsammani cewa irin yau yaƙin shekara nawa kenan yanzu ke?
Shekara 4.
Yanzu a cikin shekara 4 da za su ba da breakdown na guntarin kuɗin da aka kashe wajen taimakon Zelensky, da sai abin ya ba mutum mamaki. Su ma kuma kin ga in aka kalli yadda tafiyar ta kai tafiyar a nan, shine abin yana da kama da abin da yake so ya tabbata akan Isra'ila, duba da abin da Trump kuma duk wani abin da Trump ne yake faɗa da su. In muka koma can magana, ai kuma a yanzu haka din yana kuma ganin bekin Isra'ila akan bata daina kai hare-hare a Lebanon din ba, kamar yadda muka faɗa, gashi saura kwana 2, amma har yanzu offensive din is ongoing, an ci gaba da kai wannan hare. Saboda haka in suka gaya wa Zelensky gaskiya, in Zelensky ya ɗauka, in ma bai ɗauka ba, to a level na EU ɗin da su ƙasashen European Union ɗin, tunda suna da manufa, suna da foreign policy. Solana Javier Solana ya sha faɗa, na karanta, yake cewa EU ɗin nan da ake magana, ya ce tamkar ƙasashe ne na duniya a dunkule, kuma kowace ƙasa tana da manufofinta na tsare-tsare, manufofinta a ƙasashen duniya, manufofinta a gida, manufofinta a tsakanin mambobinta. Don haka duk wani abu da zamu yi da murya ɗaya muke magana, foreign policy ɗinmu yana nan. To kin ga daga lokacin da aka ce an zo an tattauna da waɗannan ƙasashen, to za su jaddada abubuwan da aka san su a baya akan manufofinsu a ƙasashen duniya. Don haka Zelensky a nan da wasu lokuta zai riƙa ganin sauyin abubuwa ba irin wanda yake so ba. Ƙarshe shi ma ranar ta faɗa inda ba na yake tsammani ba.
Mita 93.1, masu sauraro, za mu buɗe layukan na waya domin karɓar sakonninku a shafukanmu na sada zumunta a Facebook da kuma WhatsApp. Sannan kuma za ku iya kira mu kai tsaye layin 09087126715, wato 09087126715. Kai tsaye bari mu tafi ga masu sauraro. Assalamu alaikum. Na. Mecece gudunmuwarka?
Kai, ba a ji, it's not audio.
To, Da fatan an kira za a dinga kashe Rediyo don mu sami kyawun sauti.
Radio.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Amin.
A to ai ka san ko da a can lokacin da manyan ƙasashe na duniya suna gogayya da juna, kowanne akwai irin bukatunsa bisa al'ada, kuma ba wadda take hana wata abin da wata take so ta yi, sai in har wata daga cikin su ɗin ta shiga hurumin wata akan bukatunsu na kai tsaye. To daga nan ne zaka ga suna gwama numfashi da juna da tunanin ɗaukar mataki na bai ɗaya. Saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga cewa ai duk waɗannan abubuwa da suke faruwa abu ne da yake ɗoruwa akan kasuwar buƙata. Ita yanzu gashi Rasha da take da Ukraine nan, ga buƙatar Putin, ga kuma abin da ashe sa ɗazu na yi cikakken bayani akan bukatun da ke tsakanin Rasha da Amerika da abin da ya bambanta kutsen da Amerika ta yi wajen goyon bayan Zelensky da shigo-shigo ba zurfin da Biden ya masa, da kuma irin manufofi na shugabannin Rasha da suke ɗoruwa akan bukatunsu da kuma tsayawa kai da fata wajen cimma bukatunsu. Ai kaga mun daɗe muna wannan bayani a fakaice, kuma in ka bibiye mu, ina ganin Abubakar kai da zaka iya taimaka mana ka sassauta abin ka da daddare ka sake jin wannan shirin, duk magana da za mu yi mun yi ta.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka dai. To mecece tambayar ka, Abdulmumin?